هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar a cikin wannan masallaci mai albarka na Ƙofar Ƙaura Katsina, wanda aka fi sani da suna Kandahar. Barkanmu da sake saduwa a wannan maraice na 15 a cikin wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, Ramadanan wannan shekara ta 1434 hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da lissafin watan albashi, wata na bakwai, wanda yake da kwana 24, shekara ta 2013 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, idan tarihin ya inganta. Barkamu da sake saduwa domin ci gaba da karanta tare da yin bayani na gwargwadon abin da ya sauƙaƙa na daga ayoyin Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa musulmi, idan ba mu manta ba, jiya mun kwana ne a wajen bayanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama rahama ga talikai baki ɗaya. Mun yi bayani yadda Annabi mai tsira da aminci ya zama rahama ga talikai, halittu baki ɗaya, ba mutane kawai ba, har da dabbobi da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ambata cikin wannan sura mai girma na cewa Alƙur'ani rahama ce, annabin Allah rahama ne sallallahu alaihi wasallam, to wannan dalili ne da yake gwada cewa kuma abin da ya zo da shi ɗin shi ma rahama ne, kamar yadda muka yi bayani. Kamar yadda Annabi Muhammadu mai tsira da aminci rahama ne ga talikai, haka saƙon da ya zo da shi rahama ne ga halitta baki ɗaya. Wato abubuwan da Alƙur'ani mai girma suka ƙunsa. Kamar yadda in muka bi Alƙur'ani za mu samu ayoyi da dama waɗanda suke nuna wannan a wurare da dama. Don haka ‘yan uwa musulmi, a yau ma kamar yadda muka saba za mu nemi tabarruki da tilawa abin da ya sauƙaƙa daga cikin Alƙur'ani mai girma kafin mu ci gaba da bayani. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
Na'am.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Na'am.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، ما اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Sadaqallahu alazim. Yau ina shigowa Abdulrahman daga ₦50, kun ga ikon Allah ko? Yau ya kawo ₦1000. Yana kawo ₦50 cewa a baiwa marayu a taimaka musu, yau 1000 ya kawo. Ina Abdulrahman? Tashi tsaye mu gani. Naka ne dubun ko da kanwarka ko? Da kai da kanwarka ko? To Allah ya muku sakaya da alkhairi, Allah shi raya. Wannan darasi ne. Ga wani Abdulrahman din shi ma ya kawo turmin a tafa nawa marayu ko? To Allah ya saka da alheri, Allah ya masa sakaya. Ngo. A kafin mu ci gaba, akwai wata takarda ga ta nan da aka kawo daga malaman firamare na jihar Katsina waɗanda suka yi ritaya daga aiki a matakin sabon, wato ainihin a kokensu shine Malaman makarantun firamare na jihar Katsina da suka yi ritaya daga aiki a matakin sabon tsarin albashi na ƙasa na barar addu'a, suna roƙonku ku taya su addu'a daga wurin 'yan uwa musulmi, musamman a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Da mai girma gwamnan jihar Katsina, Barista Alhaji Ibrahim Shehu Shema, da ya taimaka don a biya mu cikon kuɗaɗenmu na fansho da gratuity kamar yadda ake biyan 'yan uwanmu na jiha. To, roƙo ne nan ake yi, to kuma muna kira da shi gwamna tun kafin ma a fara roƙon ya ji wannan koke, to a yi adalci kamar yadda 'yan uwansu na jiha suke amfana, to su ma da Allah taimaka musu, kuma ya zama a cikin wannan wata mai albarka. Ko kuma da Allah a ci gaba da sa su a cikin addu'a, saboda mu suka yi wa aikin, ko ba mu suka yi wa aikin ba. Allah ya saka da alheri. Shi kuma wannan tambayar, malam, ina tambaya wai da gaske ne gwamnatin jiha ta kawo muku maƙudan kuɗaɗe duk manyan malamai nan miliyan ɗaiɗai? Ɗan ƙaramin kuɗin ce kenan. In aka bani miliyan, ai na zama miliyoniya kenan. To an ce dai mai tarko baya ɗaga kara. Kada mu abin nan kuma ki kawowa. Ko? Yawwa, to kenan wannan ana mana albishir cewa mai girma gwamna ya naɗa wasu mutane suna rabawa malamai miliyan, malamai za su zama miliyoniyoyi kenan. Ni dai ban gansu ba tukuna gaskiya har yanzu. Ban sani ba ko alarama da liman da suke, watakila an kawo shugaban limamai. Sai muna nan muna sauraro dai. To, shikenan. Na. To, ‘yan uwa, kamar yadda muka yi bayani, Allah subhanahu wa ta'ala, alarma ya ce, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan." Na'am.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ba mu aiko ka ba face rahama ga talikai. Mun yi bayani akan suwaye alami, dukkan wata halitta. Duk wata halitta abinda ba Allah ba sunan shi taliki. Aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za zama rahama ne gare shi. To sai muka ce tun da aiko Annabi Muhammadu rahama ne ga al'umma, ga talikai, kenan shi da kanshi Alƙur'anin da ya zo da shi, wanda da shi ne ya samu annabta ɗin, shi ma rahama ce ga talikai kenan. Za mu iya fahimtar haka alarma a cikin sura ta 29 aya ta 51, a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitab."
أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى للمؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Awalam yakfihim," bai ishe su ba wa'azi, bai ishe su ba aya, bai ishe su ba abun mamaki cewa anna anzalna alaikal kitaba, mu mun saukar da littafi gare ka, yutla alaihim, kuma ana karanta musu shi littafin, suna ji suna gani. Ya ba da labarin can baya, ya ba da labarin halin da ake ciki, kuma ya ba da labarin abin da zai zo gaba. Son littafi ne wanda wato ya gagari ainihin gagara don littattafai. An kalubalanci waɗanda suka fi gaba da shi, suka fi ƙin manzon da ya zo, cewa su tattaru da su da ainihin shaiɗaninsu da bokayensu da ‘yan borinsu su kawo gwargwadon sura ɗaya, sun kasa na Alƙur'ani mai girma. Ba su san wannan ba. Sannan har yanzu mu'ujizar Alƙur'ani tana bayyana a lokacin da ake karantawa.
Ka je ka tabbatar da mutanen da aka tabbatar da rashin lafiya ya same su, an yi bincike, an yi bincike, ba ainihin normal rashin lafiya ba ce, irin shafar shaiɗan ɗin nan ne. Yaro, ka kawo yaro ƙarami ko ka sa a rikoda karatun Alkur'ani, ba sai wani babban malami ko mai abin nan ba, ka sa a rikoda kai kallon abin mamaki. Wannan wata mu'jiza ce wadda har yanzu tana nan tana gudana, sai dai ga wanda bai da imani ba zai iya ganewa ba. Kun san lokacin da ake muka je ana maganin cututtuka da karatun Alkur'ani a nan birnin Katsina, wasu har abin a komawa suka yi suna dasa karatuttuka suna cewa wai wannan bokanci, wannan menene bokanci ne, wannan tsubu ne, wannan kaza kaza. Muka ce a'a, ga hujja, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun yi, sannan duk maluman ƙwarai sun yi, har daga baya bayan nan su Bin Baz da sauransu. To saboda abin ya shiga gidan kowa, ya zama reality. Dama mu a wurinmu reality ne, ku ne kuke shakku. Yutla alaihim, ana yi musu tilawar su. Yanzu gashi alarama ya rera mana, yana karantawa, kowa sai ya tsit, kana jin karatun yana shiga cikin jikinka. Akwai abin mamaki, akwai mu'jiza ta Alkur'ani har yanzu maganar da ake ciki. Da za mu ajiye tafsirin nan mu fara baku labarin abin da muka gani da waɗanda muka ji daga waɗanda abin nan, za ku yi mamaki, za ku ƙara ɗaukan wannan littafi. Lallai littafi ne wanda shike rahama ce ga talikai baki ɗaya. Duk wanda ya rasa Alkur'ani ya yi asara. Duk wanda bai karatun Alkur'ani ya yi asara. Duk wanda bai tarbiyyantar da 'ya'yan shi da karatun Alkur'ani ba ya yi asara. Mun yi ta faɗa muku shekara da shekaru, 'ya'yan nan da muke da su, Allah ya ba mu 'yan ƙanana ƙananan nan. Idan muka yi musu kyakkyawan shiri, muka yi musu kyakkyawan tsari, a shekara 7, yaro yana shekara 7, yana shekara 10, yana haddace Alkur'ani. Idan yaro ya haddace Alkur'ani, ka gama shan wahala, ya shiryu, haske ya ɗauki haske duk inda zai shiga, duk abin da zai yi, kuma duk irin karatun da zai karanta, ina tabbatar maka ba zai gagare shi ba. Shi ne yaren manzo sallallahu alaihi wasallam. Ban ce kada ku koyi turanci ba, sana'a ne, yare ne, amma ku fifita abin nan turanci, Arabic language ko yaren Faransanci akan Alkur'ani mai girma. Ga chance an samu, ga dama an samu, waɗannan 'ya'yan da Allah ya ba mu amana suna 'yan ƙanƙana su haddace Alkur'ani, su karanta shi da kyau. Muna ganin abin da da kaman ba zai yi ba, gashi a Katsina, gashi a Maraɗi, a Nijar, ana yi, yara ƙanana suna haddace Alkur'ani, amma wai har yanzu ba ku ɗauki darasi ba. Za ku iya sanya su su haddace Alkur'ani, sannan ku sanya su su zo su yi firamare ɗin, su yi ta yi har su yi professor ba tare da sun tsufa ba. To don me za ku ɓata lokacinku kuna ɗiban dukiya, kuna ɗiban girma, kuna kai wa maƙiyanku? Allah ya ce la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Ba ka san mutum ya za ka ɗauki hantarka, ɗanka na cikinka, amanar Allah a wurinka, wanda kake tsammanin ko bayan mutuwarka ya roƙa maka aljanna, wanda kake tsammanin ko in ka tsufa zai tausaya maka, ka miƙa wa waɗanda tarihinsu su ba ruwansu da tsoho, tsoho ko ubansu ne da uwansu ba ruwansu, sai dai a kai gidan tsofaffi. Amma kan Alƙur'ani, wanda ka tarbiyyantar da shi da Alƙur'ani bai barin ka ka tozarta, don ya karanta Alƙur'ani, ya karanta a cikin Alƙur'ani Allah ya ce wa abudullah wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Na'am. Yaron ya karanta wannan, ya san Allah yana nufin cewa ku bautata wa Allah, kada ku haɗa shi da kowa a wajen ibada, iyaye kuma ku kyautata musu kyautatawa. Yaro ya karanta wannan, ya karanta suratul Luqman, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ainihin ba da labarin Luqman da irin tarbiyya da menene da ake wa 'ya'ya. Wannan ɗan yanzu ba zai barka ka tozarta ba in ka tsufa, duk abin da ya zama. Saboda haka don Allah, don girman zatin Allah, ku taimaki waɗannan yaran, ku taimaki kanku, ku sanya su su samu tarbiyya tun suna ƙanana. Wannan shine alheri a gare ku, shine alheri gare mu baki ɗaya. Allah ka sa mu dace. Yutla alaihim inna fi zalika la rahma. Lalle a cikin wannan tilawar da ake musu na Alkur'ani mai girma akwai rahama wa zikira, kuma tunatarwa, wa'azi liqaumin yu'minun, Ga mutane waɗanda suke masu yin imani. Kamar yadda can Allah Maɗaukaki ya faɗi a wajen siffanta shi wannan dai Alƙur'anin, wanda muka ce shi ma rahama ne, tunda manzan da ya zo da shi rahama ne, to shi da kanshi Alƙur'anin ma rahama ne. Suratul Fussilat, Alaramma, ka duba aya ta ainihin 44, a inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa akan Alƙur'ani: Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
Na'am.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم أمى.
Na'am.
أولئك ينادون من مكان بعيد.
Na'am. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Qul, ka ce ya Muhammad, huwa lillazina amanu huda, shi Alƙur'ani huda shiriya ne, amma lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Idan ka shiryu ba ka taɓewa a duniya, idan ka shiryu ba ka taɓewa a lahira, idan ka shiryu ka shiryu, gidanka ya shiryu, ‘ya'yanka sun shiryu, maƙwabtanka ana sa tsammanin su shiryu. Idan ka tsaya ka yaɗa wannan shirya, yana yi wa unguwarku da garinku da ainihin abin da jiharku da ƙasarku ta dalilin wannan shiryar ku shiryu. Saboda haka Alƙur'ani rahama ne ko ba rahama ba ne? Banda wannan kuma Allah ya ce wa shifa'un, wa shifa'un, kuma shi Alƙur'ani waraka ne, waraka waɗanda suke amin waraka wadda take warkar da cututtuka na zukata, tana warkar da mushirkanci, tana warkar da fasikanci, tana warkar da bid'anci da ainihin sauran cututtuka na ɓacin zuciya, na lalacewar zuciya, tana warkar da ainihin ƙwaƙwalwa, mutum daga ɓata ya koma shirya. Ayoyin Ƙur'ani waraka ne wadda ke warkar da cututtuka hadda ma na cikin ciki da na zuciya da na hanta da na ainihin koda da sassan ainihin abin nan jiki. Amin karanta Alkur'ani yana magani hatta cutar tace jini daga wato jini ya gurɓace, a karanta Alkur'ani Allah Maɗaukaki ya sa wannan jinin ya tace. Saboda ai yawancin shaidanu ne suke sabbaba ainihin faruwar rashin lafiya a cikin jikin mutane, kamar yadda Alkur'ani amin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da cewa ainihin wato shaidan yana gudana a cikin jikin mutum kamar yadda jini yake circulation a cikin jinin abin a cikin jinin jikin mutum. Saboda haka idan aka karanta Alkur'ani zai tace wannan shaidanci da shaidan ɗin da yake ɓata ma jini, ya ɓata zuciya, ya ɓata ƙwaƙwalwa. Saboda haka ne duk tashin hankalin da mutum ya shiga, duk irin rashin lafiya irin mai hana wato ainihin bacci ɗin nan, in Allah ya so ya yarda, in ka zo ka aje ko a rikoda ka buɗe wa mutum karatun Alkur'ani, da yardar Allah Subhanahu wataala nan da na za ka bacci ya ɗauke shi. Ko ka kawo mai karatu ya zauna ya karanta mishi Alkur'ani, za ka yi kallon abun mamaki. Mutum ya sha ƙwaya, ya yi allura, a yi menene, ba bacci kwana da kwanaki. Mun sha ganin wannan reality. A kawo mutum ya yi shekara da shekaru ko wata da watanni ba bacci, ana fara karatun Alkur'anin 'yan mintoci ne kawai sai bacci ya ɗauke shi, ya ta baccin kuma har illa masha Allah. To ni yanzu kai ka isa duk abin nan karatun ka na likitanci ka ce Alkur'ani bai magani in yadda? Duk wanda ya ce Alkur'ani bai magani ya ƙaryata Alkur'ani, ya ƙaryata manzon Allah, ya ƙaryata sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ƙaryata sauran malama na ƙwarai na sunna, har zuwa kan irin su Ibn Taymiyyah, zuwa kan su Sheikh Usman bin Fodio, zuwa kan su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. To da haka ku je ku rungumi Alkur'ani, ku koyi karatun Alkur'ani. Sannan haske ne a ƙwaƙwalwa, haske ne a zuciya. Haka in ka samu Alkur'ani ya riga ya zauna a kwakwalwarka, ba ka da matsalar jarrabawa, ba ka da matsala a wajen fahimtar karatu da sauransu. Ina fata an gane. So da haka in ma so muke yaran mu su zama ƙwararru, wato masu ƙoƙari irin gifted ɗin nan, to mu fara kai su a wanke musu ƙwaƙwalwa da karatun Alkur'ani mai girma. Kuma cikin ikon Allah Subhanahu wataala, kamar yadda na faɗi muku, wannan bai zama abu mai wahala ba a halin da ake ciki yanzu.
Kano an riga an yi nisa ma akan wannan, haka Abuja da sauransu. Haka kada ainihin mu ɓata wa 'ya'yanmu chance ɗin da Allah Maɗaukaki ya ba su a halin da ake ciki yanzu. Allah ya sa mu dace. Allah Maɗaukaki ya ce wa shifa'un, kuma Alƙur'ani shiriya ne ga waɗanda suka yi imani. Wallazina la yu'minuna, amma waɗanda su ba su yi imani ba, wato Allah Maɗaukaki ya sa musu wata irin cuta, fi azanihim waqra, akwai wani irin nauyi waɗanda aka sanya ya toshe kunnuwansu, ba su sauraro sauraro na basira wanda za su yi amfani da shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani, inda Allah ke cewa walaqad zara'na li jahannama. Menene aya take cewa, alarama?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Na'am.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Adall. Na'am.
أولئك هم الخاسرون. أولئك هم الغافلون.
Aka ga abin bayanin ya tashi kenan ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaqad zara'ana li jahannama ko kafiran, mun halicci da yawa saboda wutar jahannama daga cikin mutane da kuma aljanu. Ma'ana mun halicci mutane da yawa da aljanu da yawa wato don wutar jahannama. Me alamar su? Ba su shiryewa, ba su ganin gaskiya su bita, ba su sauraron gaskiya su gane, sauraro na basira su fahimta ta yi musu amfani. Shine Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ba su fahimta, fahimta kyakkyawar fahimta, lafiyayyen fahimta, ba su fahimta, musamman dai in ana karanta musu Alkur'ani da hadisan da suke su ne bayanin ayoyin Alkur'ani, ba su ganewa, sai su ɗauka tatsuniya ne, su ɗauka wasa ne, suka bai da wani muhimmancin da ma za a tsaya a saurara har a ce an fa'idantu da wani abu. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum menene ayunun, suna da idanuwa amma kawai su ga abu kamar yadda dabbobi, watakila dabbobi ma sun fi su fa'idantuwa da gallan da suke yi. Alhali Allah ya ce a cikin inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, duka abin ayoyi ne. Saboda haka wani malami ya ce wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Kowane abu in ka tsaya ka kalle shi, kai nazari, kai tunani, aya ce da take gwada maka akwai Allah subhanahu wa ta'ala. To amma su irin waɗannan mutanen suna ganin ainihin ayoyi, kansu sun ga kansu, sun san ba su suka halicci kansu ba, motsin da suke sun san ba dabarar su ba ne, ba hikimar su ba, ganin da suke sun san ba hikimar su ne ko dabarar su ko wani sinadari da ake saye ko sauransu ba. Haka sama da ƙasa da sauran ire-iren suna, amma ba su da basira su gane Allah akwai aya da take gwada akwai Allah, kuma Allah nan bai halicci waɗannan abubuwan don wasa ba. Ma khalaqnahuma illa bil haqq. Allah Maɗaukaki ya wuce ya halicci halitta saboda wasa, ya wuce nan. Allah Maɗaukaki ya fi ƙarfin nan. Ko kai wannan kafinta da kake kera abin nan kujeru da sauransu, ko abin nan makeri da yake kira, aje a iske yana kera wani abu, amma an tambaye shi me amfanin wannan abu ya ce bai sani ba, ya zama mai kenan? Mahaukaci. Sai Allah ka ce kawai Allah ya halicce ku ne abasan, afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna tsammani in ji Allah an halicce ku saboda wasa, ku zo ku ci ku sha ku yi ainihin sharholiya a duniya ku mutu shikenan ku koma, ba za a ainihin wato koma a maida ku da Allah a tuhume ku ba, ba hisabi, babu wuta, ba aljanna. Fa ta'ala Allahul malikul haq. Allah ya fi ƙarfin nan wallahi. Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin ya halicci halitta dan wasa. Kwayar zarra wannan, irin su kiyashi da sauransu, wallahi duka kowanne akwai hikima wajen halitta shi, akwai fa'idar da yake da shi, akwai abin da Allah Maɗaukaki ke nufi da shi. Kai mutum, kai ɗan adam, an halittar maka haske ya maka amfani, duhu ya maka amfani, rana ta maka amfani, wata ya maka amfani, taurari su yi maka amfani, itatuwa su yi maka amfani, ruwa ya maka amfani, iska ta yi maka amfani, amma kai kuma a banza kana tsammanin Allah ya halicce ka a banza ba dan komai ba.
Ka hau waɗansu dabbobin, wasu ka ci, wani kai, wani kai kaza, wani kai kaza da shi, kai kuma saboda wa? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci mutane da aljanu gaba ɗayan su don komai sai don su bautata mini. Alqur'ani ya bayyana wannan a wurare daban-daban, ya saka nauyi. Saboda haka kada ka ɗauka Alƙur'ani mai girma tatsuniya ce, kada ka ɗauka nobel ne, irin rubuce-rubucen masu rubutu kawai su rubuta ku duba ku yi mamaki ko ku yi dariya da sauransu. A'a, Alƙur'ani wa'azi ne. Alƙur'ani an saukar da shi ga Annabi Muhammadu rahama ne, don mu wa'aztu, mu gyaru, mu tsarkaka, mu koma ga Allah, mu samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wato ainihin ɗibgagge, ainihin mushiriki, kafiri, arne, bai ainihin fahimtar wannan. Shi in ka kai mishi Qur'ani ma yana iya zagin Alƙur'ani, ya ma ce kawai wai wannan ainihin littafin ta'addanci ne, saboda haka ya kamata ma ko a canza shi ko a fatali da shi da sauransu. Amma kuma Turawa ba ainihin tun yanzu ba, tun da can arnan da can sun yi ta bincike, sun yi ta bincike, sun yi ta bincike, yaya za a yi su lalata wannan Alkur'ani. Wallahi sun kasa, saboda Allah maɗaukaki ya ɗauki nauyin tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, inji Allah subhanahu wa ta'ala.
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra, lallai mu ne muka saukar da Alkur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma mu babu shakka mu hakika masu kiyaye shi ne. Saboda haka duk lalataccen da ya nufi ya bata Alkur'ani, Allah zai ɗauki mataki akan shi. Kuma duk irin gungu da hikima da dabarar da kai da ka sa wani abu a cikin Alkur'ani za ka bata shi, yara 'yan ƙanana za su gyara maka, sai wannan ba gaskiya ba ne, an yi ainihin abin nan barna, wannan ba daidai ba ne ka karanta. Malami limamin harami Makka ko limamin Madina sai ya karanta kuskure, yaron da yake nan ɗan ƙanƙani bai iya magana ba ya ce a ba haka ba ne malam, ba haka ya karanta mana ba, ga yadda karatun yake, in aka duba kuma a iske daidai ne. Babu wani littafi da yake da irin wannan mu'ujizar a duniya, a doron ƙasa kaf kamar wannan. Kamar yadda babu littafin da Allah Maɗaukaki ya yadda a haddace shi, littafi irin wannan ƙato yana cike da bayanai iri daban-daban, waɗannan sun yi kama da waɗannan, hukunce-hukunce daban-daban, ainihin salo-salo daban-daban, amma wato Allah Maɗaukaki ya ba da ikon a haddace shi a ka yau ɗin nan miliyoyin mutane ne suke haddace da Alƙur'ani. Da sai almajirai, sai alarammomi, amma a yanzu har shugabannin ƙasa ana samun mahaddatan Alƙur'ani. Wallahi wannan Mursin da ainihin waɗannan 'yan iskan suka ce sun sauke shi mahaddacin Alƙur'ani ne, mahaddacin Alƙur'ani. Wannan Mursin shugaban Masar ɗin nan da aka ce an sauke, mahaddacin Alƙur'ani ne. Su mahaddata Alƙur'ani. To yanzu Alƙur'ani ba ƙauyenci ba ne ke. Wato gaddawa yanzu har da shugaban ƙasa gadda. Allah rama an samu ci gaba, ko ba haka ba ne? Wallazina la yu'minuna fi adanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Kuma yakan zama su a kansu wato makanta ne, ba su iya gani, ba su iya fahimta, ba su da basira, gani na basira da sauran ire-irensu. Can muka ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsir wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ya ce ulaika kal an'ami. Waɗannan mutanen waɗanda ba su fahimtar Alqur'ani, zukatansu sun kulle, ba su da basira, ba su da ainihin abin sauraro na basira, wato waɗannan da su kamar dabbobi ne. Kai Allah ce bal hum adall, kai ba ma kamar sun ma fi dabbobi bacewa. Saboda ku je ku koyi Alqur'ani, amma kuma su ba su ganewa. Eh, amma wanda ya karanci addini, ya san hakikanin addini, ya karanci Alkur'ani, yaro ɗan kankani da ya zauna yana jin maganganun da ke fitowa daga bakin su, sai wannan bai san abin da yake ba. Kamar malaman da suke ainihin cewa ba Allah, sun je Rasha sun yi karatu, sun je China sun yi karatu, sun ɗauko wannan arnancin da haukan da sauransu na China da Rasha, sun zo suna so su koya wa yara wai ai ba Allah, kaza kaza, ba gashi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Babbar hujjar su shine inda Allah da ba a gan shi ba. To ba kuma ta da kisar wani yaro ba, da aka yi wannan, aka yi wannan, aka yi wannan, ko zuwa ya yi fatawa ko menene, aka ce in ya zo ka tambaye shi, ya ce ba Allah, ya ce saboda me? Ya ce saboda ba a ganin shi.
Da akwai shi da za a gan shi. Sai ya ce to malam, kai ma mahaukaci ne, baka da hankali. Amma sai da ya tambaya, ga ta malam, kana da hankali? Eh. Da Allah ina hankalinka yake, ina son gan shi. To kenan malam ashe shi ma bai da hankali. Wanda bai da hankali ya zama me? Tunda ba a ganin hankali ka ce babu, abinda ba a gani ka ce babu. Ga ayoyi, ga su a fili, ga ka kai kanka aya ce da take gwada akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kwata-kwata ba a taɓa samun wanda ya da'awar shi ya halice ka ba. Ka tabbatar hulan nan ba a isa a samar da ita ba sai da waɗanda suka samar da ita. Amma Allah ya samar da waɗannan daga babu, amin, a samar da waɗannan halittun duka daga babu, babu ta halice su. Ka ce nature, to mece ce nature? Muna tambaya, muna fatawa, mece ce nature din? Eh, ita nature din to waye halice ta? Eh, ka gwada nature din, in ka gwada ta to kuma tambaya ta biyu, wa ya halicci nature din? Ita ta halicci kanta? To saboda haka matasa, ku karanci addini, kada ku yi ƙasa a gwiwa. Kada ku yarda shaidan ya ruɗe ku, ku karanci addini. Wallahi summa tallahi, duk abin da zaka yi in ka karanta alqur'ani, ka karanci addini, wallahi zai zama alheri a wurinka, zai yi amfani a wurinka. In ka bari wai kai kana nan kana ta abin nan, sai ka zama farfesa digirgir kaza kaza kaza, sai ka zo lokacin da kwakwalwar ba za ta iya karatun ba, ba za ta iya hadda ba. A lokacin za ka gano amfanin karatun addinin da amfanin karatun alkur'anin, jaffal kalam kuma a lokacin da na sani. Ina ba ta an fahimta. To Allah ya sa mu gane. Eh? A da yawa ai scientists da suka musulunta ai da Rasha da Amerika da Ingila ai suna da yawa. Ka hada da kuma mawaka da 'yan wasan ƙwallo. Su kwanan nan ma an samu waɗansu waɗanda suka abin. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin sura ta 28 aya ta 86 alarama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu.
وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya Muhammad, wa ma kunta tarju, ba kasance kana tsammani, kana ƙaunar ko kana sauraron an yunazzala Allah an menene yunazzala an yulqa ilayka alkitab, an yanzila Allahu alayka alquran. Wato ba ka tsammani, bai kai zato ba, ba ka ainihin da wani guri ko ainihin wani abin nan manufa na sauraron a saukar maka da alkur'ani mai girma, illa face rahmatan min rabbik, rahama ce daga ubangijinka Allah yayi maka, yayi wa al'umma, yayi wa talikai, ya saukar da wannan alkur'anin a wurinka. Ai Allahu rahmatan bik, walakin Allah rahmatan bika wa bi ummatika akramaka. Sai dai Allah saboda yi maka rahama da al'ummarka ya girmama ka bi hazal kitabil azim, da wannan littafi mai girma. Da ka fashkur maulaka, ka gode wa Allah majibincin al'amarinka alama a ataka, akan wannan abin da ya baka ya baiwa al'ummarka. Da haka mu ma mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu da wannan manzon, ya kuma taimake mu da wannan littafin da ya zama alkhairi a gare mu da kuma sauran talikai baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Ayoyi da dama sun zo waɗanda suka sharhi akan wannan. A ƙarshe ya zo a cikin Sahihi Muslim, hadisi sahihi na Abu Huraira, wanda yake tabbatar da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ainihin ce shi da kanshi yayin da sahabbansa suka nemi ya yi addu'a Allah ya halakar da mushrikai, saboda sun ga cutarwar da mushrikai suke wa annabi, cutarwar da mushrikai suke wa musulunci, cutarwar da ainihin mushrikai suke wa musulmi. Suka zo suka roƙi annabi, ya Rasulallah, ud'ullaha alal mushrikin, ka yi addu'a Allah ya halakar da waɗannan mushrikai. Sai annabi mai tsira da aminci ya ce, inni lam ub'ath la'ana, ni ba aiko ni in zama mai tsinuwa ba, mai mummunar addu'a ta halaka ga ainihin al'umma. Innama bu'istu rahmatan lil alamin, an aiko ne kawai rahama ga talikai. In ba kuma ta ba, tarihin musulunci ya gwada mana annabi lokacin da aka matsa mashi Aka ainihin wato matsawa mabiyan shi, ya taɓa ƙudurcewa ya yi hijira, ya yi hijira, ya yi ƙaura zuwa Ta'if. Ya tafi Ta'if saboda akwai dangin shi a wurin. Maimakon wato ainihin ya samu karɓuwa, sai suka haɗa shi da yara aka riƙa jifan annabi har gashi nan bayan gari. Aka ji wa annabi sallallahu alaihi wasallam rauni, jini ya zuba har kafan shi. Ya zo a wani ainihin abin nan rafi, a wani abin nan da ake cewa Ninawa, ya fake, wanda a nan ne yana karatun Alkur'ani. Waɗancan aljanu da aka ba da labari a qul uhiya ilayya annahu istama'a suka ainihin iske shi, suka tsaya. Mutane yan uwan shi Larabawa sun koro shi, sun jefe shi, amma aljanu sun za su wuce sabo, sun ji ana karanta wannan Alkur'anin. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Yanzu suna kafirai za su tafi arne, wato za su tafi sabo, sun ji Alkur'ani nan take suka ce mun yi imani, sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi, sun yarda littafin shirya ne, fa amanna bi, suka yi imani nan take, suka kuma koma. Allah ya ce wallau ila qaumihim munziri, suka koma suna masu wa'azi. Allahu akbar. Wannan shine Alkur'ani mai girma. To a wannan tarihin, yayin da ainihin aka koro shi aka ji mushi rauni, Allah ya ba da umarni ga mala'ikan duwatsu, ya zo ya ce ya Rasulallah, Allah Maɗaukaki yana gaida ka, ya aiko ni cewa ya bani umarni, idan ka yarda manya-manyan duwatsun nan in ɗauko su gaba ɗaya a ainihin halakar da waɗannan mutanen na Ta'if da su wanda suka yi maka wannan mummunan abu, a halakar da su. Annabi, kun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Ya ce a'a. Ya ce ai ina fatan a cikin zuriyarsu in samu waɗanda za su taimaka wajen yaɗa wannan addini. Kuma ya nuna musu cewa Allah Maɗaukaki bai aiko shi azaba ba, ya aiko shi rahama ne. Saboda haka ya ce ya gafarta musu, ya yafe musu. Don Allah, inda kai ne me za ka ce? Na ce inda kai ne me, ko shawara aka neme kaza, kada ka yadda, ai kaza kaza, mutum da ya kaza kaza kaza, a wulaƙanta ka, an yi kaza kaza. A'a, rahama. Allah ka samu mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba. Alarama, Allah Maɗaukaki ya ce, Qul innama yuha ilayya annama.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Malam ya ce, wallamma zakara ta'ala annahu ma arsala Muhammadan illa rahmatan lil alamin, yayin da Allah Maɗaukaki ya ambaci cewa shi Allah bai aiko Annabi Muhammadu ba ga al'umma face rahama, amarahu an yajma'a uluma sura, sai ya umarce shi a nan ya tattara duk ilmomin da ke cikin ita sura din fi ma yati, a cikin ayoyin da ke zuwa. Fa yakunu ta'qiban, ya zama wato conclusion ne aka yi da abin da surar ta kunsa na tunatarwa da ainihin wa'azi da faɗakarwa. Faƙala ta'ala, sai Allah Maɗaukaki ya ce, a sake karanta mini ita Allah rama.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Qul Na'am. Ai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ya Muhammad, ka ce innama yuha ilai, ni wato ka faɗa waɗannan mushrikan na Makka, ka faɗa wa kowane ɗan adam ma cewa abin da ake mini wahayi wato ba wani abu ne face annama ilahukum ilahun wahid, cewa abin sani kawai Allah abin bautawarku, mai halatta muku, mai haramta muku, wanda babu wani mai halattawa ko haramtawa sai shi, wanda shi kaɗai ne ya cancanci ibada a bautata mishi, wato ilahun wahid, shi fa Allah ne abin bauta guda ɗaya, babu na biyu.
Ai Allah allazi la yastahiqqu al-ibadata illahu, Allah da ba wanda ya cancanci bauta sai shi, to Allah ne guda ɗaya, babu na biyu. Babu rana Allah, babu wata Allah, babu gunki na dutse Allah, babu gunki na ice Allah, babu gunki mala'ika, amin Allah mala'ika, babu Allah dabba, babu Allah ƙwaro da sauransu. Dukka waɗannan bayi ne sunansu. Innama ilahukum ilahun wahid. Allahnku abin bautarku Allah ne guda ɗaya. Za ka yi sujada gare shi kawai, za ka yi ruku'i shi kaɗai za ka yi wa, za ka yi rantsuwa da sunan shi kawai za ka rantse, za ka ainihin abin nan nemi agaji daga wurin shi kawai za ka nema, za ka yanka shi ne kawai za ka yanka saboda shi. Ilahun wahidun, abin bautawa ɗaya, mai ba da doka ɗaya, mai halattawa ɗaya, bai da na biyu. To da ka a doron a dukkan gaba, a sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, Allah ɗaya ne. Fi sama'i ilah wa fil ardi ilah. Allah guda ɗaya a sama, dukkan halittun sama shi suke bautata, haka a ƙasa, haka kuma ko'ina, babu wani Allah sai shi. Ko akwai wani Allah? Ku da taya ni tunani da Allah. Akwai wani Allah? Innama yuha ilai, an yi mini wahayi cewa annama ilahukum ilahun wahid, cewa Allah abin bautawarku abin bautawa ne ɗaya, wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Dan haka ku bautata mishi, ku yi me? Ku bautata mishi shi kaɗai. Wannan bauta ga Allah shi kaɗai ita da kanta rahama ce. Ma'ana kamar Alkur'ani yana kwatanta mana cewa a cikin jimlar rahamar da annabi ya zo da ita, Alkur'ani ya zo da ita, babba ta farko da ya kamata mu fara tunawa ita ce ni'imar tauhidi, ni'imar musulunci, ni'imar ka san kai bawa ne, kowa ba kai ba shi ma bawa ne, Allah abin bautawa guda ɗaya, shi kuma ba wanda yake da iko irin nashi, ba mai girma irin nashi, ba mai daraja irin tashi, ba mai martaba irin tashi, ba mai halitta irin tashi, ba mai iko irin nashi, ba mai nufi irin nashi. Wahdahu la sharika la, laysa kamithlihi shay, babu wani abu kamar shi. Huwa al-awwal wal akhir wa huwa zahir wal batin. Kafin shi ba a yi ba, ba a cewa kuma zai kare sannan ai wani. Allahu khaliqu kulli shay, Allah mahalicin kowa da komai. Ilaihi yurja'u al-amru kullu, dukkan al'amura za a maida ne gare shi, sannan zai tada a kiyama dukkan halitta su tattaru yayye kuwa limanil mulkul yawm, sai lillahi alwahid alqahhar. Saboda ka yi ƙoƙari ka koma wurin Allah kana mai tauhidi. Annabin rahma ya yi maka bishara, ya ce bai dawwama a wuta wanda duk ya mutu akwai ko da ƙwayar zarra ne na imani a zuciyar shi, ba zai dawwama a wuta ba. Ko da dai ya shiga ya ƙonu, to wata rana in Allah ya so zai fita, zai je ga aljanna. Amma abin tambaya, don Allah a cikinku akwai wanda yake son ko da minti ɗaya ne a cikin wuta? Ko da wutar duniya ce a jefa kan minti ɗaya. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu tsere wa wuta, mu yi nesa da ita tun muna nan duniya. Haɗarin shiga wuta yana da wato kawai a ce ma a kai ka wutar shi da kanshi wannan bala'in, wato ya kai bala'i tun ma kafin a kai ka. Me za mu yi mu kauce wa shiga wuta? Me za mu yi mu tabbatar da mun shiga aljanna? Tauhidi da bin sunna. In ka tsaya a tauhidi, ka tsaya ka bi sunnar annabi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, ka rabu da wuta in Allah ya so ya yarda. Amma menene tauhidin? Ba tatsuniya ba ne, ba sirkulle ba, ba tauhidi irin na 'yan dabo da 'yan bidi'a da sufanci da 'yan shi'a ba. Tauhidi irin na sunna, tauhidi wanda aka zakulo daga ƙala Allahu ƙala Rasulullahi.
Tauhidi wanda annabi da sahabbai suke kai, tauhidi irin wanda annabawan Allah da manzannin Allah suke kai, bautatawa Allah shi kadai, wahdahu la sharika la, shi kadai bai da abokin tarayya. Saboda haka tauhidi shine babbar ni'ima, babbar rahama wadda ta zo ta dalilin manzancin annabin rahama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo da littafin rahama Alkur'ani mai girma. Haka Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ƙul ya Muhammad innama yuha ilai, sani lallai abin da yake faruwa wahayi dai ake mini. Wahayin nan kuma abin da ya kunsa shine annama ilahukum ilahun wahid, Allahn ku abin bautawar ku Allah ne ɗaya. Abin tambaya a nan, kun gamsu cewa Allah ɗaya ne? Kun gamsu shi ya cancanta mu bautatawa? Don haka Allah Maɗaukaki ya rufe ayar da cewa fa hal antum muslimun. A karanta mana wannan jimla alarama. Na'am.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Na'am.
فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce fa hal antum muslimun. Subhanahu wata'ala, kun amince da wannan? Ba a bautata kowa sai Allah? Kun yarda da wannan? Ma'ana tambaya ce, fa hal antum muslimun, amma ma'anarta umarni ne, ku musulunta, ku miƙa wuya ga Allah, ku rungumi addinin Allah, ku tabbatar kan tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ay aslimu la, ku miƙa wuya ga Allah, wanqadu ilai, ku jawo zuwa gare shi, wa ati'uni, ku bi ni, inji manzo sallallahu alaihi wa sallam, wattabi'uni, ku bi ni. Duk wanda ya bi annabi ya shirya, duk wanda ya bi annabi ya kuɓuta. Bin annabi, koyi da annabi, kamar yadda muke faɗi, shine a yanzu jirgin annabi Nuhu wanda in ka shiga ka tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala, ka tsira daga wuta. Amma duk wanda zaka kama ba Allah ba, duk wanda zaka kama ba manzon Allah ba, ya kai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka kama iska, ka kama banza, ka kama banza. Domin ranar da za a zo kana neman ceton, kana neman shiga aljannan, kana tsoron shiga wutan, shi wanda ka kama kowaye shi in ya hange ka ma gudu zai yi. Ko da uwa ne gare ka, ko uba ne gare ka, ko malami ne gare ka, ko shehi ne gare ka, ko sarki ne gare ko gwamna ne gare ka, Allah subhanahu wa ta'ala ya gama da bayani tun daga nan duniya an karanta maka kaji. Allah Maɗaukaki yana cewa yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun. Likulli imri'in, kowane mutum aka ce, in dai mutum ne ko aljani ne ko menene, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Ai wannan ranar ce ma Allah Maɗaukaki ce mutum zai yi gurin law yaftadi min azabi yawma. Yaya ayar ne take da Allah? A karanta mini ayar Allah. Yawaddul mujrimu, ya kamata a dan koma baya.
يومئذ يود المجرم لو يفتدي عذاب يومئذ ببنيه.
Koma baya Allah rama. Ka dan koma baya, ka dan koma baya.
يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
Almujrimu, mujrimi wanda ya saba wa Allah, ya koma ga Allah yana arne, yana kafiri, zai yi gurin law yaftadi min azabi yaumi izin bi ba ne, da zai ba da 'ya'yan shi komai yawansu, ya fanshi kanshi daga azabar wannan wunin kawai. Ba a ce ma azabar wutan ba, azabar wannan wunin. Mutum zai yi gurin ina ma ya ba da 'ya'yan shi, ba 'ya'yan kawai ba, ya ce wa ummihi, ya ba da uwar shi, ya ba da ainihin me, ya ba da uban shi, ya ba da matar shi, wa sahibatihi wa akhi. Mutum zai gurin ina ma za a yadda Allah zai yadda duk ya ba da su shi ya tsira. Law yaftadi min azabi yawmi izin bi bani wa sahibatihi
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه.
wa fasilatihi allati A yi ta abin nan, ba ma waɗannan ba. Allah ya ce wa man fil ardi jami'a.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Allah zai ce mujirmi zai yi gurin ina ma a ce ya ba da duk abin da ke cikin ƙasa, da mutane da sarakuna da kowaye, a ƙona su shi ya tsira. A'udhu billahi minash shaitanir. Kun san bala'i yayi bala'i ko ba haka ba? Wa man fil ardi jami'a summa yunji, sannan shi a tsayar da shi. Kalla, Allah ya ce sam ba zai yi ba. Innaha laza nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla. Fa jama'a fa'auha. Allah ya sauƙaƙe. ‘Yan uwa, kafin mu ci gaba, ina so in amfani da wannan dama in kirawo ma'aikacin Stamping Bank. Ga ta malam, a ba mu na'ura, a ba mu na'ura a zo mu yi bayani, ko an manta da ita gida. Mutane sun zaku suna son su kulla ciniki da Allah, amma kuna ta ɓata musu lokaci. Allah ya sa mu dace. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ga wata bayar Allah ta kawo atamfa gangariya, ta ce don Allah a baiwa waɗansu marayu su yi ado da ita, adon sallah. Wannan baiwar Allah, Allah ya saka mata da alkhairi. Allah yake bani labari ta waya, sun kaddamar da asusun marayu a inda suke tafsiri. Kun san abin da suka hada a yau da ko? A nan take abin da aka hada sama da naira miliyan 2. Sama da naira miliyan 2. To, da ku nawa za ku hada? Ku saurara da kyau, ina so in yi muku bayani. Kuna ji na? Ga ta malam. Har yanzu ina tsammanin ba wanda ya sanya abu mai nauyi a cikin asusun marayun nan na ƙasa kamar wani ɗan Katsina. Don da shike ba ni ne shugaban ƙungiya na ƙasa ba, ba zan faɗi in ce miliyan kaza da kaza da kaza ba. Na san in Allah ya so ya da akwai lokacin da shugaba zai bayani, amma dai ɗan Katsina ne a kan gaba. Kun san an yi ta kira, an yi ta kira ga su Dangote, su wane ne, su wane ne ko a zo abin nan. To mun samu labari shi Dangote ya fara wani program, don a satin da ya wuce ma an yi a Niger na taimakawa musamman dai marayu din, don an ce mata waɗanda aka mutu aka bar 'ya'ya. So muna addu'a, muna roƙon Allah ya saka mishi, kuma Allah ya sa ya ci gaba da irin wannan aikin alheri. Amma mu namu Dangoten shi dama ya daɗe yana yi. Kun san wane ne Dangoten Katsina? Ya? Wane ne? Ya suna shi? Kuma almajirai waɗanda suke malamai da makamantansu. So wannan mu shine babban Dangoten mu, haka ne ko ba haka ba ne? Yawa, ba fa fadanci muke ko abin nan ba, a'a, wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yayi mun gani, in kana so duk masallacin da ka sani na ahli sunna a nan Katsina, da lokacin shan ruwa yayi, ka je ka tsaya ka gani. Eh? Ahli sunna ke hadda masallatan yan dariƙa da sauransu. So muna roƙon kuma ku yi ƙoƙari ku kulla kasuwanci da Allah domin mu samu Dangote Dangote mangal mangal a cikin ku da yawa. Ko kuna tsammanin Allah ba zai iya ba? Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba zai gagara, amma fa in kana son ka kai da sauri, to ka kulla kasuwanci da Allah, ka taimaka wa addinin Allah, ka taimaka a yaɗa addinin Allah, ka taimaka wa bayin Allah miskinai da sauransu. Wannan shine hanya mafi ainihin sauri na samun ɗaukaka da daraja in Allah ya so ya yarda. Allah ya sa mu dace. To sai da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka ya yafe mana kurakuranmu. Abubuwan da muka faɗi daidai lada. Allah ya azurta mu na zababbun mutane. Allah ya sa mu dace da ka ba mu lafiya. Allah ya ƙara wannan jiha ta mu da ƙasa lafiya, sauran ƙasa. Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu ورحمة الله وبركاته.
مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.